بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan zama ne na 12 kenan domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Usulu Mazhabil Imam Malik, wanda al'allama Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Kaf Alwallati Ashanqiti ya rubuta. Wannan littafi, kamar yadda muka sani, baiti 30 ne wanda aka yi musamman domin bayani akan wasu hujjoji wanda Imam Malik yake dogara da su domin fitar da hukunce-hukunce na shari'a a mazhabansa, ko kuma a ce abin da Malikawa suke kafa hujja da shi wajen fitar da hujjoji ko ahkam na mazhabansu. Yau za mu tashi a na hujja na 12 ne. Wannan hujja na 12 shine al'aslu thani ashar, saddu dhara'i. Saddu dhara'i. Wannan saddu dhara'i za mu ji menene shi, amma mu sani da shi da wanda ya zo kafin shi, al-istihsan, to suna daga cikin wasu na musamman wanda Malikawa suka keɓantu da shi, wanda babu wanda ya biyo bayan su sai ɗaiɗaiku ƙwarai da gaske. Kamar misali al-istihsan, wasu suna ganin cewa al-Imam Abu Hanifa ya biyo ya yi aiki, ko in ce Ahnaf sun yi aiki da wannan al-istihsan ɗin. Shi ma saddu zara'i ɗin, wasu suna ganin cewa al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya yi aiki da shi, amma al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Shafi'i ba su yi aiki da shi ba. Almuhim dai, saddu zara'i yana daga cikin hujjoji ko usul wanda Malikiya suka keɓanta da shi saɓanin sauran dukkan mazahib. To menene saddu zara'i? Malamin a littafi yake cewa: wasaddu abwabi dhara'i'il fasad fa malikun lahu ala dhihi i'timad. Yace da toshe ƙofofin isa zuwa ga barna. Wato na 12 shine toshe ƙofofin isa zuwa ga barna. Fa malikun, lallai al-Imamu Malik, lahu ala dhihi i'timad, yani lahu i'timadun ala hadhihi, yana da dogaro, wato yana dogaro akan wannan asli din daga cikin usul na Malikiya na addini, wanda shine saddu dhara'i din. To menene saddu dhara'i? Saddu dhara'i shine rufe ƙofan da ke isa, ƙofa da take isarwa zuwa ga wata barna wacce take maznuna ce. Ana tarifin shi wato ighlaqu babi alwasa'il allati tuaddi ila al-fasadi ada'an aw yufdi ila al-fasadi ifda'an zanniyan, wato toshe kofan wani abu da ke isarwa zuwa ga barna, amma isarwa din ba isarwa ne na yaƙini ba, isarwa ne na zan. Wato a taƙaice abin da wannan yake nufi shine idan ya zama akwai wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halasta shi, ko kuma a ce shari'a ta halasta shi, sai ya zama amma yinsa kuma yana isarwa zuwa ga wata barna, to wannan abin da aka halasta shi zai iya samun hukuncin haramci saboda yana isarwa zuwa ga barna. Wannan malamai sun yi cece kuce akan wannan, ya za a yi a ce za a haramta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi, ya halasta shi? Imam Malik hujjansa anan shine saboda za a haramta shi ne saboda yin sa yana kaiwa zuwa ga yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Su kuma sauran malamai suna cewa a kamar Imam Shafi'i kenan, yana cewa a'a, wannan ai magana ne na aikin zuciya, bai kamata a ce mutum ya yi hukunci akan abin da aikin zuciya ba ne, ya kamata mu bari akan abin da aiki ne na jiki wanda sai an yi, kamar yadda hadisi ke cewa umirna an nahkuma biz zawahiri wallahu yatawalla sara'ir. Amma shi Imam Malik yana ganin cewa a'a, ai wannan ana gani gashi nan a hakika ne yana isarwa zuwa ga barna din, duk kuma abin da zai isar da mutum zuwa ga barna to ai ya wajaba a dakatar da shi, domin kamar yadda muka sani a ka'ida na malaman usul, dama annahyu muqaddamun ala al'amr. Idan aka samu hani aka sami umarni, to ana gabatar da hani ɗin nan akan umarni. Wato in dai har ya zama garin bin umarnin nan za a faɗa wa abin da aka yi hani akan shi, to sai a ce to gwamma a dakatar wa umarnin, a je a ƙiyin shi saboda kada a faɗa wa hani, domin hani ya fi muni, ya fi ƙarfi, ya fi abin tsoro. To wannan zara'a ɗin, wato hanyoyin isa zuwa ga barna ɗin nan, sun kaskashi uku. Akwai wanda yaƙini ne, an tabbatar, an yi ijma'i cewa lallai lallai wannan abin haramun ne. Akwai abin da kuma an yi yaƙinin cewa, an yi ijma'in cewa wannan abin ba haramun ba ne. Akwai kuma abin da aka yi saɓani a kai. To abin da aka yi ijma'i akan cewa ya haramun ne, wannan shine abin da wasu malamai ma suna ganin cewa bai ma kamata a sashi a cikin saddu zara'i ba, saboda shi wasila ne, wasilatul maharim ne ko wasilatul mafasid ne almutahaqqaqa, wato hanya ne na isa zuwa ga barna ko zuwa ga abin da aka haramta. Hanya kuma wannan an riga an haramta shi, Allah subhanahu wataala ya haramta shi, kamar ayan nan na Alqur'ani da take cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kada ku riƙa zagin waɗannan waɗanda ba su, waɗanda suke shirka da Allah subhanahu wataala, domin idan kuna zagin su za su zo su zagi Ubangijinku Allah subhanahu wataala, wanda kuma laifi ne. To wannan kaga irin wa'annan an riga an sani cewa haramun ne yin su, domin suna isarwa zuwa ga wani abu mummuna, kuma Allah ne subhanahu wataala ko Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko kuma ijma'i ne na malamai suka tabbatar da cewa wannan abin haramun ne. Sannan akwai abin da shi kuma an yi ittifaki cewa duk da yana isarwa zuwa ga haramun din, amma ba a haramta shi ba. Kamar misali shuka inabi domin a ci. To an sani cewa shuka inabi shi yake ba da daman a samu a yi giya, domin a zamanin da da inabi ɗin kaɗai ake yin giya. To tun inda aka shuka inabi, da shi ɗin za a samu a riƙa haɗawa ana yin abin da za a yi har ya zama giya. To inda za a ce an hana shuka inabi gaba ɗaya, da shi kenan an san cewa an daina yin giya. Amma duk da haka Allah subhanahu wataala bai hana wannan abin ba, saboda ai yana da wani amfanin daban. Ana shan shi domin jin daɗi, ana shan shi domin lafiya, ana shan shi domin wasu abubuwan daban. Saboda haka bai kamata a ce don wancan an hana wannan ba, sai Allah subhanahu wataala bai haramta ba, kuma ijma'in malamai ya zo ya bar shi akan halascinsa. Wannan yana daga cikin abubuwan da alwasa'il ilal maharim ne, amma kuma an san cewa ya halasta ijma'an ai aiki da su, ba a haramta su ba ijma'an. Kaman sa irin kaman wasu abubuwa dai da yawa wanda an halasta su kuma halascin su bai gushe ba. Misali, sai kuma abin da aka yi saɓani a kansa, wanda wasu suna ganin cewa ya halasta saboda an riga ba abin da ya haramta shi, wasu kuma suna ganin ya haramta kamar Malikawa din saboda cewa yana isarwa zuwa ga barna. Wannan din to shine ainihin sadda zari'a wanda ake magana a kansa. Wannan shine saddu zari'a wanda ake magana a kansa, wanda wato akwai ɗan saɓani a kansa. Domin in akwai ijma'i akan halascinsa babu magana, in akwai ijma'i akan haramcinsa babu magana. Amma wanda aka yi saɓani a kansa ɗin nan ne inda Malikawa suka zo suka yi magana, suka ce lalle wannan abin ya haramta, ya haramta saboda yana isarwa zuwa ga haram. Suna da misalansu da yawa. Wasu ma daga cikin malamai sun ce a ai wannan yana fitowa ne a cikin albuyu kaɗai saboda ishu na riba. Wasu kuma suna ganin kamar misali Ibn al-Arabi kenan da wasu malamai. Wasu kuma suna ganin a'a, ba haka ba ne, yana shiga wasu abubuwan daban-daban, duk wasu mu'amalat suna abubuwan da suke suna isarwa zuwa ga haram, ana iya haramta su suma. Kuma idan muka lura, wannan yayi kama da wata ka'ida wacce al-Imam Abu Ishaq Shatibi ya harrare ta sosai sosai a cikin littafinsa Muwafaqat, inda yake magana akan al-ja'iz da ya ko al-mubah. Da ya magana mai faɗi akan mubah, akwai inda ya ce al-mubah tatajazabuhu al-atraf al-arba'a wal mubah tatajazabuhu al-atraf al-arba'a. Bayan yayi wani abu ya ce alwajibu, akwai abin da yake ce ma alwajibu wajibun bil kulli wa bil ba'di, wajibun bil ba'di, wal mandubu mandubun bil ba'di wajibun bil kulli, wal haramu haramun bil kulli haramun bil ba'di, wal makruhu makruhun bil ba'di haramun bil kulli, wal mubahu tatajazabuhu al atraf al arba'a. Me yake nufi wannan? Kafin in yi bayanin me yake nufi, wannan maganar nasa ya yi kama da maganar da Ibn al-Arabi ya faɗi, afwan, Abul Abbas Ahmad ibn Idris Shihabuddin al-Qarafi ya faɗi da yake cewa wa hadhihi adh-dhara'i kama yajibu sadduha yajibu fathuha. Ya faɗi wannan a cikin Tanqihul Fusul. Ya ce wa'annan zara'i ɗin da suke isarwa zuwa ga haram, wa'annan zara'i ɗin da muke magana akan toshe ƙofofinsu, to yanda suke isarwa, yanda ake yake wajaba a toshe su, wani lokaci yakan wajaba kuma a buɗe su. Domin wasila ai wasila ne kaɗai, ya danganci abin da yake isarwa zuwa gare shi. Wani wasila ne zuwa ga wajibi fa yakunu wajiban, wani wasila ne zuwa ga mandubi fa yakunu manduban, wani wasila ne zuwa ga mubah fa yakunu mubahan, wani wasila ne zuwa ga makruh sai ya zama makruh, wani wasila ne zuwa ga haram sai ya zama haram. So kaga wannan yayi kama da wannan maganar da muke son yin maganarsa na Abu Ishaq Ibrahim ibn Musa al-Lakhmi ash-Shatibi a cikin al-Muwafaqat da ya faɗi, yake cewa wato alwajibu bil kulli wajibun bil ba'd, ay alwajibu bil kulli, alwajibu bil ba'd wajibun bil kulli. Duk wani abu wanda yake wajibi ne, idan aka ce sallan nan wajibi ne, to haka ya wajaba ko da yaushe zama ana yin sallah. Abinda kuma aka ce mandub ne, misali sai aka ce kiran sallah mandub ne, to wannan mandubun bil ba'd kenan, amma kuma wajibun bil kulli. Abin da yake nufi wajibun bil kulli, wato ya wajaba, mandub ne a kan cewa yau sallan azhar ya zama an kira sallah, ko kuma sallar la'asar ya zama an kira sallah, amma kaga bai zama wajibi akan cewa duk sallah sai an kira sallan ba, amma kuma wajibin ne bil kulli, ta yanda inda mutum zai ce ko wani gari za su ce ko kuma wani masallaci za su ce su gaba ɗaya sallan su ba kiran sallah, to wannan sun saba wa Allah subhanahu wataala. Duk da yake abin nan mun sani a asalinsa mandub ne, amma ya koma wajibi, ya ɗauki hukuncin wajibi. Saboda haka in suka ƙi sa, sun ƙi yin wajibi ne, sai zama an kama su da laifi. Saɓanin yadda muka sani na hukuncin mandub, wanda idan mutum bai yi mandub ba babu laifi a kansa, amma idan yayi akwai lada a kansa. Wannan shine ma'anan almandubu bil ba'dhi wajibun bil kulli. Sannan alharam, shi ma alharamu bil ba'dhi haramun bil kull. Duk wani abin da aka ce wannan haramun ne, to haramun ne har abada. Abin da aka ce kuma makruhi ne, to al makruhu bil ba'dhi ma haramun bil kulli. Idan aka ce wannan abin makruhi ne ka riƙa yin sa, misali sai aka ce dan waige kaɗan a cikin sallah makruhi ne, to wannan makruhi ne kaɗan yi waige kaɗan ɗin nan a wannan sallah, sallan an jimawa ka yi. Amma idan da zai zama ko da yaushe mutum ya zama ko da yaushe kawai da ya fara sallah ya tawaige, ya tawaige nan, ya tawaige nan, ya tawaige nan, to wannan abin ya zama haramun, ya koma ya faɗa wa haram. Shine ma'anan al-mandubu bil al-makruhu bil ba'd haramun bil kulli. Wannan yayi kama da ka'idar nan da al-imam Ahmad, al-imam Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali yake yawan nanata ta: la saghirata ma'al israr, la saghirata ma'al israr wala kabirata ma'al maghfira ko ma'al istighfar. Yace duk wata sagha'ir dhunub, duk wani laifi da muke ganin shi ƙarami, Allah subhanahu wataala yana cewa yana yafe mana akan ƙanana. To idan muka nace akan ƙananan nan kuma sun tashi a ƙanana sun koma manya. Duk wani ƙaramin laifi in ka nace akan sa ya tashi a laifi, ya tashi a ƙaramin laifi ya koma babban laifi. Kamar yadda duk wata kabira idan ka ya zama da kai kake neman gafaran Allah subhanahu wataala, to Allah subhanahu wataala yakan mai da ita kamar saghira, ya zama ya yafe maka akan ta, saboda ka fuskance shi, ka nuna masa ka yi cika dukkan sharuɗan tuba na nadama da kuma barin wannan laifin da kuma ƙiyayyanta da nadama akan cewa ba za ka sake, da fatan ba za ka sake komawa zuwa ga wannan laifin ba. Idan aka samu waɗannan duka, dama mun sani cewa Allah subhanahu wataala yana san tuban bawa. To waɗannan duka alama ne na suna da alaƙa da abin da muke bayani a kansu. Imam Shatibi ya ci gaba da magana yake cewa wal mubahu tatajazabuhu al atraf al arba'a. Shi kuwa mubah, wa'annan atraf din guda huɗu dukansu suna jansa. Alwajib yana jansa, al mandub yana jansa ta nan barayin, ta barayin talabul fi'li kenan. Ta barayin talabul kafi kuma al haram yana jansa, al makruh yana jansa. Wannan shine ma'anan maganar nan na al-Imam Shatibi, wanda kuma yayi kama da wannan maganar na Shihabuddin al-Qarafi, yayi kama da maganar nan da muke yi na saddu dhara'i, wato kama yajibu sadduha yajibu fatuha. Ya danganci yanayin da ake ciki ne. Wani lokaci sai kaga mubah ya ɗauki hukuncin wajabci saboda tsananin buƙatuwa zuwa gare shi. Misali, shan ruwa ƙarfe 10 safe Ai halas ne in dai ba ranar Ramadan ba ne. Tayyib, sai ya zama mubah ne wato wannan. Sai ya zama kuma a daidai lokacin ya zama mutum yana matuƙar jin ƙishi, kuma yana jin ƙishi. A nan sai ya zama mandubi ya zama ya sha ruwa ɗin saboda kada ya wahalar da kansa. To zai iya kaiwa ya zama wajibi. Idan ya zama ya kwanaki bai sha ruwan nan ba, ya zama ciwo ya fara kama shi, likita ya ce masa in bai sha ruwa a wannan lokacin ba, to lalle lalle zai iya salwantar da rayuwarsa. A nan ya zama ya wajaba a kan shi ya sha ruwan. Shine ma'anan al-mubah tatajazabuhu al-atraf al-arba'a. Kaga mun ga yanda mubah ya zama mandub, mubah ya zama wajib. Sannan zai iya zama haram. Misali, bacci na ɗan awa 1 domin hutawa, ai babu laifi a cikinsa, ko da azumi ne ko ba da azumi ba. Amma wani lokaci kuma yakan zama a makruh. Kamar yadda mun sani, hadisi da yawa sun nuna da malamai da yawa suna yawan magana cewa mutum ya zama da an fara Ramadan kawai sai ya ta bacci, ya ta bacci, ya ta bacci, ya ta bacci gaba ɗaya tun da rana har azahar ya ta bacci, da ya yi azahar ya sake komawa bacci, da ya yi asar ya sake komawa bacci, ba tare da ya hassala komai ba. Mun sani wannan makruhi ne, makruhi ne sosai. Duk da yake da asalin bacci halas ne, zai iya yin duk sanda yake so, amma yanzu ya zama makruhi saboda ya zama ya nace masa. To idan da kuma zai kuma iya zama haram idan sanda ya zama ya nace, ya yi ta yin baccin tun yana yi, ya fara tun bayan sallan asubahi har aka yi sallan azahar bai tashi ba, aka yi la'asar bai tashi ba, aka yi magriba sannan ya tashi domin ya sha ruwa saboda kar ya ji bugun azumi ko saboda wani abu irin wannan. To wannan ya zama haramun wannan baccin nasa, domin ya hana shi yin wasu abubuwa da suke wajibi a kansa, kila ma suka fi, wato wajabcin nasu ya fi ƙarfi akan wasu abubuwan. So wannan a taƙaice shine az-zara'i, wato dama kalmar zari'a abin da take nufi shine abin da ke isar da kai zuwa ga wani barna, zari'a. To wannan shine magana a taƙaice akan saddu zari'a. Amma a taƙaice kafin mu gama wannan, akwai wasu misalai da zan so in bayar saboda zai daidai da zamaninmu, wanda kuma ɗaukowa ne daga littafin babban malaminmu, wanda ya cikin jagorancinsa muke gudanar da wa'innan karatuka, Maulana Dr. Ibrahim Ahmad Maqari, limamin babban masallaci na ƙasa ta Nigeria. Ya faɗi, ya rubuta littafi musamman akan wannan babi na saddu zara'i, wanda a inda yake cewa, ya kawo misalai guda uku wanda suke daidai da rayuwarmu na zamanin nan. Misali na farko ya ce cikin zari'an da ya kamata a toshe su shine aiki ko karatu na maza da mata a waje ɗaya. Aiki, wajen aiki ya zama ofis ne a waje ofis ɗaya suna zaune, mace na can kujeran, wancan macen na can kujeran. Ya ce wannan abin a asalinsa halas ne, bai haramta ba, saboda ai kowane mutum yana zaune a wajensa ne. Amma zai zama haramun saboda abin da yake isarwa zuwa gare shi, abin da yake kaiwa zuwa gare shi. Domin kuna zaune a ofis, mace na can, namiji na nan, shikenan za ga tun ana jin kunyan juna a farko, magana ba a iya sakin jiki a yi da juna, za a koma ana fara fira da juna. Za a ga mace saboda sabawa da juna, za a ga ta fara cewa, ta fara ganin kamar wa'innan an saba da juna ne, ta fara iya cire gyale a gabansu, ta fara iya sakin jiki, tana sakin maganganu wa'inda ba su dace ba. Sai ka ga abubuwa suna kawowa, suna isarwa zuwa ga barnan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Sai ya ce wannan yana daga cikin misalai na saddu zari'a, wanda wasu zara'i wanda ya kamata a rufe su. Misali na biyu da ya kawo shine yanda mutane suke satan wasu domin su garkuwa da su har sai an ba su dukiya sannan su ɗauki, sai an ba su fansan wa'innan mutanen sannan su bayar da su. Ya ce wannan abin a asali halas ne, domin ya halasta dan an ɗauke maka ɗan uwanka aka ce sai ka biya wani abu, kai kuma kana da damar da zaka iya biyan wannan abin, ka ce to gashi domin ka ceci ɗan uwanka, domin mun san muhimmancin rai a cikin rayuwa, rai ya fi ƙarfin dukiya. Amma yakan zo ya rikide zuwa ga haramci, saboda yanzu idan wa'innan mutanen sun koma sun mai da shi sana'a, kuma duk sanda ka ba su kuɗin nan suna ƙara samo makamai ne da samo ma'aikata da samo kayan da za su taimake su domin su ci gaba da wannan sana'an, suna takurawa al'umma, suna hana mutane sukuni. Kuma wannan bugu da ƙari yana ƙara encouraging masu ƙananan laifuffuka ne wanda suka saba su ɗan yi sane a cikin kasuwa, su ɗan yi ƙananan laifuka, sai su ga ga wannan sana'an wanda ya fi kawo kuɗi kuma cikin sauƙi, sai su ga su ma bari su faɗa cikinsa, sai su ce su ma bari su faɗa cikinsa. Wannan kaga ya kai mu zuwa ga ɓarnar da ta fi ta farko.
Wannan ya Maulana Professor Ibrahim Makari ya ce wannan yana daga cikin abubuwan da aka haramta, sannan ya kamata a haramta, a hana su ta hanyar saddu zari'a. Sannan abu na uku da ya kawo, wanda shine na ƙarshe, shine maulidi da ake yi na shehunne, a ce maulidin shehuwa ne, maulidin shehuwa ne, wanda bayin Allah ne, maulidin waliyai, bayin Allah salihai. Asalin sa halas ne, domin ai bai wuce a ce kawai murna da haihuwar mutum ba. To murna da haihuwar mutum, kamar yadda muke murna da haihuwar junanmu, babu laifi dan kai murna da haihuwar wani bawan Allah, domin akwai wani alkhairi da ya zo maka da shi, sanadiyansa wannan alkhairin ya zo maka, ya shirya da kai zuwa ga Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To dan ka tuna da shi, to babu laifi a ciki. To amma mun sani cewa abin yakan wuce wannan, yakan kai wa a tsaya a yi ta magana akan falalansa da kimansa da darajansa da wane ne, a yi ta abin nan ba tare da an yi magana ko guda ɗaya akan wani laifi da ya yi ko wani kuskure da ya yi ba, wanda ba ana son a faɗi wannan ɗin ba ne. Amma yawan faɗin falalansa, an faɗi wannan shekaran a waje kaza da waje kaza da waje kaza da waje kaza, shekara mai zuwa a sake maimaita wannan abin, sai mu fara ɗaukan ganin cewa kamar ma wani masumi ne wanda baya iya yin kuskure, da an faɗa magana da gare shi dole ne mu biyayya gare shi, wanda kuma shi ma fahimtan addini yake yi daidai gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na ƙwaƙwalwa, wanda yana nufin zai iya kuskure a cikin fahimta, zai iya yin daidai a cikin fahimta. Wanda yawan yin wa'innan tarurruka na maulidi na shehu wane da shehu wane zai sa mu zama mun fara sifanta su da sifa na ƙiddisiya, da sifa na masumiya, da sifa na wanda ta yi kusa da annabta. Wannan zai zama shine karatunmu na ƙarshe ko kuma maganarmu na ƙarshe a cikin wannan babi na saddu zara'i, wanda shine babi na 12 a cikin wannan usul na mazhaban Imam Malik. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.